Salamu alaikum Dr. Muhammad Sudan.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na ji ka ce kana da tambaya, mecece tambayar ka? Ina sauraron ka.
Tambaya na, na ji kana waya. Ka fiye waya. Dan Allah dan Annabi ina so na tambaye ka. Yadda kake karin magana kake ma wata daɗin baki, haka kake ma matanka?
Allah sa na sani. Haka nake wa matata, fiye da haka ma.
Gaskiyar lamari, ka ji tsoron Allah. Za ka mutu ka koma ga Allah, saboda ina baƙin ciki, ina takaici na ga namiji iya walakanta mace.
To ce ma aka ina wulaƙanta matata?
Kana walakanta mace, kana walakanta matanka.
Ya aka yi ka sani?
Saboda na taɓa ganin matanka ta biyo ka. Ka ba su abin da za su rufa kan asiri, su rufa kansu asiri su ci. Kana cewa wai babu, kuma ta zo ta kalle ka kana ma wata zaƙin baki, kana maɗa murya, ta zo ta kalle ka cakaf a kanta.
To gaskiya Kai ya kamata a ce ka ji tsoron Allah, tunda ni dai baka taɓa ganin matata ta fito har ta ce in ba ta wani kuɗin wani abu ba ko a cikin mutane.
Baka ji kunya ba bainin jama'a. Gaskiyar lamari, maza ku dinga jin tsoron Allah, ba wai kuna ma matan waje ƙarya da gaskiya, ku zaƙe bakin ku kuna musu ƙarya kamar Allah da Annabi aurenta za ka yi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, abinda kama wata haka za ma ƙanwarka ko ama matanka ko ama ƙanwar matanka. Dan Allah dan Annabi, in dai ba ku daina irin wa'annan abubuwan ƙarya da gaskiya.
To wai
Billahi ba za ku taɓa samun tasiri a
Wai kai ce ma aka yi duka maza haka suke?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zan ma rankatakaf rankatakaf, banda iyayenmu na da, na zamanin da, amma a zamaninmu na yanzu yawanci jam'i zan ma wallahi yawanci yan iska bata ma, balantana matasan mu na yanzu.
To kai ma kana ciki kenan, tunda kai ma namijin zamani ne.
Saboda ba ni ina cikin su.
To me yasa
Domin na nuna ma kurin kaina zaka ce ina koranta kaina, amma na san ni wane ne Muhammad.
To me yasa kai da kake faɗakarwa kuma kai kake aikata hakan?
Saboda ni bana aikata wannan abun, saboda mace ba ta ishe ni kallo ba.
Ta ya za a yi musan baka aikatawa?
Saboda mace bata ishe ni kallo ba.
Kana nufin kana kyautatawa matanka na gida kenan?
Sosai ma, saboda in ka kalle ni a matsayina a yanzu haka, ba za ka taɓa ce ina da aure ba. Mata na uku, kuma ina taimaka musu, ina tallafa musu.